Ita ko America yanzu tana ganin cewa dolar ƙinta ya fara zama cikin matsalar barazana. Kenan dole yanzu ƙasar da mafi kusa da ita mai arzikin mai musamman ita ce Venezuela. Tana daga cikin ƙasar tashen da ake ganin kashi 20 na mai na duniya reserve da an ka hango shina yankin su. Ya za a yi ta yi mu'amala da China bayan an samu su sanction, ana dibin za su kai ƙasa, sun ka ci gaba da aiki da China, yanzu da yuan ake biyan su, kuma za su kulla ƙawance da su da China, an yi wata kwantara wadda za ta kai ta kusan miliyar 300 na dola ta wuce. Kenan yanzu dibo Amerika ta so ta ƙwace Ukraine, terrar waɗanda akwai arziki, Putin ya mamaye, ya ce da an yi waɗannan su banda su cikin abin nan. Kenan an yi mi ko an yi yaƙin asara ta za a yi, tunda Putin ya ƙwace wuraren arziki. Ita ko yanzu ramuwar gayya ce, bari ta ƙwace Venezuela don tana kusa da ita. Muna ganewa? To kaji siyasa biyu da an kai amfani da su. Sannan minan nahiyar amniya, idan Venezuela tana da alaƙa da waɗannan ƙasashe, yau da gobe ba a san irin makaman da za ta mallaka ba da waɗanda za a kai mata. Sannan kuma an gano babban general na ƙasar wanda ya ba da sirrin inda shugaban ƙasar yake, dan kasan shugaban ƙasar ya bar fada shugaban ƙasa ya koma cikin wata kamfani. Kai tsaye cikin minti 3 a ce an ɗauke shugaban ƙasa. Ai shi yasa Putin ya ce ba wai ba mu da ƙawance da su na soja, kuma ko da za mu taimaka musu, ya za mu iya taimaka musu sojojin da ba su yarda su ba ƙasar su kariya ba? An haɗa kai da waɗansu an ɗauki shugaban ƙasa an bayar. Sannan ana zancen demokradiyya da kuma yanci da kuma mai doka. Yanzu wanda ya je ɗauke shugaban wata ƙasa kawo ƙasar shi shine da zancen demokradiyya. Ya kamata ku buɗe hankalinku ku gane cewa waɗannan mutane ba demokradiyya ta dame su ba. Wane ne zai buɗe musu biyan buƙatocinsu shine demokradiyya. In kana tare da su ko kana kisan mutane ko ma mi kaka yi, kai ɗan demokradiyya na. In baka tare da su, ko an zaɓe ka ko ba a zaɓe ka ba, uwa ɗai uba ɗai. To wannan alaran Isa wataƙila yanzu kaga kuma sun shirya ƙiyayya cikin ƙasar, tunda shugaban ƙasar yana da magoya baya. Shi wannan sojan da aka kama yanzu kaga shi na da sojoji magoya baya. Ƙasar yanzu in ba Allah ya gyara ba tana dab da fadawa cikin rikicin yaƙi, kuma tana son kawai ƙasar ta shiga cikin mi yaƙin ba sa kaga abu mai sauƙi, sun ruguza kansu da kansu sai su kwashe abin da sun kaga dama.
Dama sun riƙe ai.
Muna ganewa? To sannan sai min nahiyar qada'iyya, yanzu kai yanzu mutum ya ɗauko shugaban wata ƙasa ya ce zai kama shi ya yi mai hukunci, waye saka? Ni yayi? Wai kaji dan ta'addana. Yaushe mutumin da adda arzikin da yake fitarwa ana ganin ƙasa ce bai arziki, a ce wai suna tallar wai ƙwayoyi da kaza da kaza. Kai ba ƙwayoyi ba, wanda adda petrol bai buƙatar ya sai da ƙwaya, bai buƙatar ya ce ya sai da wasu makamai, shi ma shi makamai da yake daga Rasha. Ku daina ƙarya, ku daina munafunci, ku fito ku faɗa kun yi amfani da ƙarfi, kuma ƙarfi lokaci gare shi, kuma wata rana za ku ɗanɗana. Hitler ya nuna ƙarfi, Allah ya karya shi a duniya. An gane ko? Kuma ku jira, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, inji Allah. In yau America tana da ƙarfin da za ta yi wasu ƙasashe, kuma wasu na cewa ai gashi an gani, to wannan sun ɗauki misali, ba misalin da za a ɗauka. Ish azizan aw mutu wa anta kariman, inji sha'ir. Ka rayu kana da izza da mulki da buwaya, kana cikin yanci, aw mutu wa anta kariman. Kuma sha'ir ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Ko ka mutu da takobi, ma'ana ko ka je wajen yaƙi tun da takobi ake yi, ko baka mutu ba dai mutuwar za ka yi. Dan haka kashe shugabannin nan ƙasashe da kama su da korarsu, mu ilimi ne yake ƙara ma al'ummar da za ta zo baya. Zancen a ja da baya a ce a bar su su yi abin da suka ga dama, yau in sun zon wani amfani da su yi ƙara ba da makaman da su yi a mutu. Kenan gara ma a yi ta ta ƙare. Wannan shine hakikani. Don ka ce an kama wani, an kashe Saddam, annabawa nawa aka kashe? Ina fata an fice ni. An daure wani shugaban ƙasa, nawa an ka daure? Ina fata an fahimce ni. An kora nawa an ka kora? Dama ai ɗabi'a ce, alamun kana son al'umma kana. Kenan wannan shine. Eh, ka ce wai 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 a ji tsoro, a ji tsoro, a ji tsoron mi? Ba wani tsoro wanda za a ji. In lokacin mutuwan mutane yayi, mutuwa za su yi. In dai Donald Trump zarumi na, ba ƙasar da ya hi ƙarhi ta ba zai zo ya haɗa kai da sojojinta ya sace shugaban ƙasar ta. Ni dai in ana son Donald Trump ya zan zarumi a wajena, to ni ga abin da zan faɗi. Donald Trump ya kamo Putin, ya kamo Kim Jong-un, ya kamo Xi Jinping na ƙasar China. Wallahi in Donald Trump ya kamo waɗannan mutum uku, na yarda wallahi Donald Trump zarumi na. In bai kamo waɗannan uku ba, wallahi raggona. Ga masu neman ku nan ba ku kame su ba, sai waɗanda ba su neman ku. Sannan kuma sai an haɗa kai da wasu mai gurbi daga cikin ƙasa.